Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi creating na EVM wallet ko kuma MetaMask wallet ko Rabby wallet. Wayannan dukansu Ethereum compatible wallet ne. Shine ake kiransu da wato ainihin EVM wallet. So first abin da mutum zai yi idan har akan laptop ne, zai zo shi kan wannan three dots ɗin nan. Sai zo shi ya duba inda aka rubuta extension, gashi nan wajen, sai mu danna kan visit Chrome Web Store. So sai ka zo ka wajen searching nan, kai searching na MetaMask. Kai clicking a kai. So na farkon nan mai logo nan clear, metamask.io, that's the real one. Kai clicking. So mu ce add to Chrome. So mu ce add extension. Gashi nan yana downloading. In zai installing. Clear. So gashi nan ya yi adding. So za mu iya clicking na wannan dot ɗin, sai muyi pinning nashi idan muna so always ya zama yana a kan toolbar ɗin nan. Sannan sai ka zo ka kai gashi nan, let's get started. Ka zo ka yi agree, sai ka yi create new wallet. Sai nan ka karanta information ɗin, you can click on agree. Sai ka saka password ɗin da kake so ka dinga sakawa idan har ya zo shi. Wannan password ɗin is nothing. So the most important akan EVM wallet naka shine passphrase naka, ko kuma in ce recovery phrase. So idan har mutum yana da wannan recovery phrase ɗin naka nan, password ɗin naka is nothing. Ba komai ba ne, don saboda a kowane device aka yi adding zaka iya saka different password. So recovery phrase ɗin nan shine the most important thing. So I can put any kind of password I want. In ƙara confirming. You understand. I understand that MetaMask cannot recover this password for me. Yeah, much strong. Let me add something. Password. Sannan clear and create a wallet. So wannan yanzu mun gama creating na wallet ɗin. So idan mutum har yana so ya samu passphrase nashi, kawai zai taɓa kan wannan secure wallet ɗin nan. So za ka samu passphrase, wato ainihin words ne guda 12 ko kuma guda 24 wanda mutum zai rubuta kuma ya ajiye su. Wayannan su ne the most important thing. So mutum idan yana da shi, kamar yadda na faɗa, zai iya accessing na wallet naka. So for now, I'll not show you this. In create, remind me later, skip, skip, done, done, done. So my wallet is already added yanzu. Abinda idan zan yi amfani da wallet ɗina, let's say ace zan iya using na jumper.exchange example. So I'm clicking to get started. So idan aka ce connect wallet, I will just click on connect wallet. I will choose MetaMask and click on Ethereum. So MetaMask, shi wato ainihin EVM wallet a kansa, for example, akwai layer 2s. Layer 2s kuma shine a waɗansu application ɗin da ake ɗaurawa akan Ethereum. Although akan Ethereum yake, amma kuma a second layer yake. So system ɗin Ethereum ake using a yi creating na functions, kuma wannan transaction ɗin zai dinga running based on Ethereum machines ne. So therefore, shi yasa akan MetaMask zaka samu different network. So kowane kalan application ko kuma in ce muku website ɗin depend on wane kalan blockchain ne aka yi building nashi. So Za ka iya choosing da cikin kowane blockchain ka ga dama. Yanzu for example, a nan ina connecting ne da Ethereum. So idan har na taɓa nan, na zo ni kan networks, gashi nan Ethereum, akwai Linea, akwai Arbitrum, Avalanche, Base, Binance Smart Chain. Waɗannan duka L2s ne. So I can use any kind of network, amma wallet address nawa duka guda ɗaya ne. So therefore idan aka turo mun coins a kan kowane network, idan har EVM ne, ba matsala, zai shigo. Kawai zan zo ne kan network ɗin ne na adding. Idan har babu, zan kalla kuɗina already yana nan. So idan har for example kuma mutum yana so, for example, let's say ce an turo maka coins naka yana kan Ethereum. Ethereum yana using na ETH gas fee ne. Haka Linea da sauransu. Duka L2s ɗin nan suna using na Ethereum ne as gas fee. So therefore idan har aka turo mun wani abu a Ethereum, ina so in canza shi ya koma, let's say, Binance Smart Chain, sai na yi abin da ake kiran shi bridging. So bridging ɗin kuma za ka samu akwai apps da yawa da suke performing na bridge ɗin nan. So just like kamar ace MTN line naka ko Airtel line naka, so mutum ya riga da idan har za ka yi exchanging na kuɗi daga nan zuwa nan, dole sai dai ka using na wani applications. So haka shi ma yake. Yanzu for example wannan a Jumper.exchange bridge ne. I can use it for example to send money, let's say ace in ce zan tura da kan Ethereum ne kuma ETH nake so in tura haka. Zan iya tura zuwa gashi to, sai in zo in samu for example ace Base Network, shi ma ETH. Let's say idan har ina da kuɗi, I will just put in abin da nake da shi ko 0.1 ko mene haka. So transaction ɗina zai going. Zan ce for example review, sai na yi bridging. So kuɗina zai taho daga kan wannan Ethereum network ɗin, coins ɗina I mean, zai taho daga kan wannan Ethereum network ɗin zuwa wannan Base network ɗin. So duk abubuwan da kuma MetaMask yake performing, akwai ɗan uwansa Rabby Wallet, shi ma duk the same ne for example. Amma wani lokaci za ka iya samun cewa wani ya ɗan fi wani, amma based on the app ɗin da kake amfani da shi. Yauwa, I can click Chrome Web Store again and search for Rabby Wallet. Gashi, shi ma easy. I will just click on it and add Chrome add extension. Shi ma duk process ɗin gaskiya kusan guda ɗaya ne. So let's wait. Yauwa, idan na so yi showing, clicking na wannan, yanzu na yi clicking na pin ɗin nan. So gashi. In ce create new for example. Gashi nan zai ba da seed phrase. Nan ka taɓa kan show seed phrase nan, sai ka ɗauke su ka rubuta su, sai kai gaba za ka yi confirming nasu. So that's all, easy as that. So idan har mutum kuma yana amfani da waya ne, yana so kuma ya yi performing na task kalan waɗannan na airdrops ko kuma wanda yake involving na wallets ɗin nan haka. Saboda ba wai duk da MetaMask na mobile akwai the app browser a cikinsa, so ba kowanne ba ne yake working mai kyau yadda ya dace. Kuma idan har for example ba a iya adding na wani extension akan MetaMask ɗin, so therefore browser nan wannan ba zai mana abin da muke so ba. So idan har kana so ka yi amfani da wayanka ka yi farming na airdrops using wayannan wallets ɗin, so abin da ya dace shine za ka yi downloading na wani application ne da ake kiran shi da Mises Browser ko kuma Kiwi. Bari muyi try na Mises ɗin yanzu. Let's see. Okay, kawai abin da za ka yi clicking na Play Store, ka je ka yi searching na Mises Browser. So gashi nan wannan Mises ɗin ni kan already na riga da na yi installing nashi. Let's go. Okay, let me just.
Search it, gashi nan Mises Browser. So idan har kana so ka yi adding na extension ta Mises Browser, idan ka shiga browser ka, za ka yi clicking na dot nan ne kamar yadda yake a cikin na waya. So za ka yi clicking na this dot, sai ka zo wajen extension, sai ka yi clicking na three dot nan, sai ka zo ka taɓa kan a web store. Well, the network is not good. So idan ya buɗe, sai ka bi process ɗin kamar yadda yake a nan na yadda na nuna muku ta a laptop ɗin, duka process ɗin zai zama guda ɗaya ne. So wannan Mises Browser yana ba mu damar adding na kowane kalan extension muke so. Wasu nan, for example, wadda na yi riga da na yi installing na saka Rabby Wallet. So idan na so yanzu ya nuna min, zai nuna kawo ni nan wajen ne Chrome Web Store. Yawwa, kamar yadda yake. Yawwa, gashi nan ma yanzu ya buɗe. In click, sai in searching na MetaMask. Clicking. And let me search it again. MetaMask. Gashi na top kamar yadda yake akan kwamfuta. Sai ka zo ka yi adding. Okay. So za ka je ka saita kamar yadda na nuna muku a bayan nan. That's all. So ina mai sanar da ku cewa yanzu mun buɗe a class namu da za mu yi offline. Za mu koyar wa mutane trading da kuma Web3. Duk waƴansu abubuwan da ya shafi trading da kuma airdrop farming da NFTs